بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga mai kowa mai komai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna addu'a da salati Allah ya ƙara daraja da matsayi ga Annabi Muhammad da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ‘yan uwa masoya masu albarka, kakanninmu, iyayenmu, yannanmu, sa'o'inmu, ƙannanmu da ‘ya'ya, mu ne muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Allah ka tabbatar da amincinka gare mu baki ɗaya. Allah ka yadda da mu, ka yahe mana kurakuranmu. Allah ka tuha mana asiri. Allah ya biya muku bukatocinku, yawa rayuwarku albarka, yawa ta ɗiyanku albarka, yawa ta mazajenku albarka. Allah ka yi mana tukuici da aljanna. Alaran mami.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
نعم.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Na'am, jiya cikin yadda Allah Mun fassara ko mun fara magana da inda Allah ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin law aradana an nattakiza lahwan lattakaznahu min ladunna in kunna fa'ilin. Wayannan ayoyin su muke kansu. Ta farkon mun fara magana kuma mun shiga ta biyun da yake suna da alaka. Allah yana son ya nuna muna halittar sama da yayi da halittar ƙasa da yayi, ba ya halicce su bane don wasa, ba ya halicce su bane don wargi, ba ya halicce su bane don kowa yi abin da ya ga dama. A'a, akwai manufa da Allah subhanahu wata'ala yi. Don haka kada yar uwa mai albarka ta ɗauki cewa daga duniya sai Kaduna. A'a, daga duniya sai barzahu, daga barzahu sai lahira. Lahira akwai wuta, akwai 'yan tozon la'arafi. Allah ka sa mu aljanna, Allah ka sa mu aljanna, ka sa masoyan mu aljanna, ka sa masoyan mu aljanna. A don haka Allah ya halicci sama da ƙasai, ya halicci abin da a tsakaninsu don su mutanen da a ciki su bauta ma Allah irin yadda Allah ke bukata. Ran da kike amfani da shi na Allah ne, ba naki bane. Ina fatar an gane. Rayuwar da take cikin jikukunanmu rayuwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yake da abisa, shi yake rike da abisa, sanda ya bukata zai karbi abisa. Don haka ki bauta ma Allah, na bauta ma Allah, na kadaita Allah, ki kadaita Allah, ki nisanci shirka, ki nisanci bid'a, duk abin da zai kawo miki matsala da za ki tunkara ke da Allah subhanahu wa ta'ala ranar kiyama ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ki bashi baya duk yadda ke burge ki, duk yadda kike ganin akwai daɗi ciki, duk yadda kike ganin akwai walwala cikin wannan abin, in dai akwai saɓon Allah ciki, akwai saɓon Annabi Muhammad, to baya da daɗi, babu walwala, kunci ne. Kuma kuncin da in mutum ya riga ya hwada ba zai hita ba. Don haka da Allah ya ce bai halicci sammai da ƙasai la'ibina ba, a wani wuri alaran sai da Allah ke ce muna wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma batila.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Nan Allah ce bai halicci sammai da ƙasai ba akan wasa, al-batil al-la'if, akan banza. Ba haka dai Allah ya badan a ga a'a, Allah ya halicci sama na da wata manufa, da wata manufa, kuma tana nan tana ayyuka, kuma za mu ci ayyukanta. Saman nan da kike kallo tana nata aiki, ita ma boya ce kamar yadda kike boya Allah. Allah ya sa taurari cikinta, taurarin nan suna da aiki, akwai aikin da Allah ya ba su, suna ayyuka kusan guda biyu zuwa uku. Sama dai akwai taurari, taurarin nan kala-kala ne, an yi musu kyalkyali, in kana kallo sai sun baka shawa. To Allah ya yi wannan taurarin sun zan kawa ga sama, aiki na ɗaya kenan, aiki na ɗaya kenan. An gane ko? Dan Allah ke cewa inna zayyana sama'a.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
To Allah ya ba mu guda biyu. Allah ke cewa wala qad zayyana sama'a, haka ne ko? Sama'a duniya bi masabiha. Allah ya ce mun ƙawata sama da fitillu, da fitillu daban-daban masu nau'in kala daban-daban. In ki kalla ki ga wata blue, ki ga wata light blue, ki ga wata jajajir, ki ga wata green, ki ga wata gatanan. In babu wuta lokacin suna hitowa abun sai ya burge ka, in ka kalla ga sunan suna kyalkyali zai shawa.
To waɗanga hitillun da Allah ya ƙawata sama don su yi muna mi? Sai Allah ke cewa inna zayyana sama a duniya bi zinatin.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
Ƙara. Sun zama ƙawa gare ta. Sannan kuma Allah ce taurarin nan da ya sa sama, waje alnaha rujuman lishayatin, muka sanya wayannan taurarin muna jiwa shedannu da su. Da shedannu na tattakawa, aljannu, wani ya hau wani, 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 har su kai sama su satoji, su laɓe, su jimi Allah ya ba mala'iku umarni me zai faru cikin duniya, sai su sauko su waɗa ma bokayensu. Ana fatar wannan kamin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda suka yi kenan. To amma da za a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya daɗa hanyar, sai ya hana, ya ba tauraru umarni da aljani ya tattako a jeho shi da tauraro wanda aka ce mayula. Ko yanzu wani bi kuna gani ne yana da tsananin gudu sosai, ga haske, kaga ya yi fit, ya yi tsini, ya yi haske kamar wani kibau haka fit. To tauraro na aka sauko zai je ya shige Yahudi, aljani ya mutu. An hana su su leƙo abin da su sauraro ji, su sauraro sirrin sama don ka su zo su waɗa a ƙasa. Sannan kuma Allah ya sanya ana gane hanya da taurari. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر.
Kade.
قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Allah ce kuma su taurarin nan da matafa fatake masu zuwa jigila, 'yan sakai, suna amfani ne da taurari su gane inda sun kai da lokaci. Sai su gane in tauraruwa guda in ta in wagga tauraruwa ta hito nan kaza, to ai wuri kaza ne, lokaci kaza take hitowa irin wannan lokaci, in ba wannan lokacin ba ba ta hitowa. To da haka suke ganewa. To sama ɗin ga da Allah wa haka, shi da Allah ce ba don banza ya halice ta ba. Wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru. Allah ya ce wannan shine tunanin wanda suka kafirta, suna ganin kamar babu wani dalili, haka dai Allah ya halitta sama, bai yiwa. Fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Allah ya ce kalmar azaba ta tabbata lil ladhina kafaru, ga waɗanda suka kafirta. Azaba ta mi? Allah ya ce minan nar, daga wuta. A wani wuri kuma Allah ya ce mu yi tunani ai. Inna fi khalqis samawati wal ardi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Suwaye?
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Mahallin shahid, rabbana ma khalaqata hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Suna tunanin halittar da Allah ya ta sama. Ke san cikin halittar sama akwai hikima, akwai buwaya, akwai gagara, akwai isa. Yanzu ku kalli masallacin ga, ku kallai, bai ɗaukan mutum 10,000, ko yana ɗauka? Amma katanga nawa aka yi mai? Wannan gashi nan filas guda nawa aka yi mai, an tare shi. Kuma duk da haka yi shekara 30 sai an yi gyara, wani wuri na cagewa yana buƙatar gyara. Amma da Allah kalli yawan gidan dare ɗai.
Kalli yawan gidan dare ɗai, ki kalli sama da a tsakanin gidan dare da gidan sanda da gidan bahuri da tudun ya kuce? Tudun faila da bakin kusu. Ki kalla ɗai da gidan ganau, ku kalli wannan sama ba ta taɓa samun matsala ba, kuma ba ta da ginshiki ko guda, ko henti ba ku taɓa yi mata ba. E, ciyaman ɗinku bai taɓa ba taɓa cewa to ciyaman sama ta ƙeƙe tana buƙata a yi mata henti, ya ce a sa cikin budget za mu wa sama ta gidan dare kai gaba ɗaya North Local Government da Wamako Local Government za mu haɗu saman da saman mu za mu yi mata yanti, mun cire mata biliyan 2 za a yi hentin sama. Ba taɓa ba, ba taɓa ba, kun ba za a taɓa ba. Tana da hentin ta na kun kun, ba ta cagewa, ba ta lalacewa, ba ta ƙeƙewa, ba ta tsuwa, ba za ta samu matsala ba sai ran da Allah ka son ta samu matsalar. Ran da kan za a tashe mu dan wuta wuta, dan aljanna aljanna, narkewa za ta yi kamar dalma malam. Haka za ta kama ciyaya tana narkewa kamar an sa zinari a wuta ana gasa shi, haka sama za ta dinga narkewa tana zubewa tana zubewa ta ƙare gaba ɗaya. Ni Allah yin sama kukun ka ja mata, ba ta saban Allah. Amma dan tsayuwar ku a yi hukunci dan wuta wuta ga ta an narke ta ta ƙone. To ƙarshe masu tunani suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batila, Allah baka halicci wannan dan wasa ba, subhanaka, tsalki ya tabbatar maka ya Allah, faqina azaban nar, ya Allah kai muna kariya daga azabar wuta, Allah ka kare mu daga azabar wuta. Wai ke taɓa wannan tunani? Ke taɓa tunanin Allah bai halicci sama dan banza ba, bai halicci ƙasa dan banza ba? Akwai manufa. To kake bari dare ya miki. Law aradana an nattakiza lahwan lattakaznahu min ladunna in kunna fa'ilin. Lahawan din mun ware magana shi ma cewa ga yare na Yamanawa suna cewa mace, amma dai nan karina abin da take magana da Allahu alwalad. Shi na muka ce da Allah na buƙatar ɗa, ai ba bari za a yi a ba, a sai dai Allah ya ƙera irin wanda ya so. Lastafa min ma ya khaluqu ma ya sha. Da Allah ya zaɓi abin da yake so ya ƙaga kawai sai ya ƙaga a matsayin ɗa. Sannan wani wuri Allah yake ce ma annabi qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Yake ce ma Qurayshawa kai ku kuna cewa Allah na da ɗa, Allah na da ɗa, ka gaya musu da Allah na da ɗa, ni in na san Allah na da ɗa fa ana awwalul abidin, ni a farkon wanda zan bauta ma ɗan Allah. To amma Allah baya da ɗa, da haka Allah baya da ɗa. Wayanda suka ce Uzairu ɗan Allah, wayanda suka ce Isa ɗan Allah, duka sun taɓe sun yi hasara. Duka sun taɓe. Allah bai riƙi ɗa ba, kuma sama Allah bai musharaka da kowa wurin yinta ba. Da haka law aradana an nattakiza lahwan lattakaznahu min ladunna in kunna fa'ilina. In ɗin nan ai ma kunna fa'ilina, bai ma yiwa mu riƙe da mi za mu yi da shi. Mun waɗi dalilan da ka sa kowa ya ka so ya samu ɗiya. In ki tsoho su taimaka miki, ke kasa baki lahiya su yi jinyarki, kina buƙatar kuɗi su baki, ko ba haka shikenan ba? In kin mutu su yi miki mi, to ba shi mina za su yi miki. Kuma bari waɗa miki, duk ɗan da bai taimake ki nan ba, lahira bai taimakon ki. Kuna fahimtar maganar? Duk ɗan da bai taimake ki nan ba, lahira ba zai iya taimakon ki ba. Ina ba ta an gane. In ke mutu yana nan ya miki addu'a ko ta yi miki addu'a. In dai ba ta yi miki addu'a nan ba, ta rayu da ke, kin mutu kin barta, ba ta yi miki addu'a ba, to ko ranar kiyama ba ki da unhwani, ba ta yi unhwana miki komai, komai ba ta unhwana miki. Dama ko can ba kowane ɗana adda unhwani ga uwa ba, ba kowane ɗana adda unhwani ga uba ba, ba kowace ɗiya ce adda unhwani ga uwa ba, ba kowace ɗiya ce adda unhwani ga uba ba, ko kowane na. Idan mata bunu Adam in qada amaluhu illa min salatin sadaqatin ko sadaqatun. A wani za a cewa duk wanda sadaqatin jariyatin aumi aw waladin, ban jiya ba, Ban jiya ba. Salihin ko wadda ba ta sallah salihata, wanda bai sallah salihi ne? Dan daga, tatolin, wiwi, dan sara suka. Da ke aure dan area boys ba salihi na ba, bai unhwaninki. Ko ya daga ce Allah ya hema, ya buga ya sha duwa ce Allah ba mata ka yahe mata. Allah ba ya karɓa. Fallahu la yaqbal. Dan sharadin a karɓa zama na ƙwarai. Zama ni in ke ayi diya na ƙwarai na ƙwarai, da sun yi addu'a Allah zai karɓa. Dan wiwi, dan tatalin, dan daga, dan sara suka bai da aiki in ba shashaye ba, sai bacin mutane. Shi bai san da cije ba unguwa, bai san mutanen kirki ba, kowa zagi ya kai. Babu sallah, babu salati, azumin gama da aka yi ga wata ga shekara so wata ɗaya ba yi. Gaji ce kai baba azumin nan fa ba da mu ba, ba da mu ba. Kai Allah kakka samu irin waɗanga yaya ya Allah. Allah kakka haɗa mu da irin waɗanga yaya ya Allah. Allah kakka haɗa mu da irin waɗanga yaya ya Allah. Allah ka shirya muna ƴaƴan da ka ba mu yanzu, wayanda ma za ka ba mu gaba Allah ka shirya muna. Kenan idan nan mutu kin mutu mun ka mutu, duk wanda ya bar ɗa na gari to in yayi aiki za a kai miki lada, in ya roƙa miki Allah za a baki. Ko ki sadaka jariya a ce ke ki gina masallacin ga, ke ki gina masallacin ga. Yanzu kun san wani abu, wanda ya gina masallacin ga yanzu ba mun taru ba, duk irin wanda ya shigo yayi ibada wurin ga ladar da za a ba duk sai an tattara ta an kai ma wanda ya gina shi. Ke ko kina can babu abin da aka banki in ba babban gado ba, in ba babban mi ba, eh ta samu shin wani gado na dan ina ya ko wani tsada, dan Dubai ko dan Dubai. Ita ganin ta kan ya so mata dan Dubai ko gadon da ya kai kaza, ita an kare da kes ɗinta, rayuwarta ta shikenan an gama. Eh ana kai ki ƙarshen ki kila ko wata baki sai ki mutu. Gadon a gadi ke ga sai a yi mai kuɗi kawo ta amarya ta haye sama kawai su haye su yi ta soyayya su. Ke ko butoci baki sai ba irin waɗanda ki kawo kici a yaro Allah. Haka ne ko ba haka ba? Allah ka gafarta muna. Jiya na ga ana fastin ɗin wani ɗan nan Sokoto ne, wata guda da 'yan kwanaki ne ko ma?
Wata guda da kwana 3.
Kaga ba su kowa da gane juna ba, ba kowa da fahimtar juna ba. Allah ya karɓi abi ne. To ita ma mata ana samun haka, wata maran da za a kai ta taka mutuwar. Da haka sadakatu jariya, duk wanda ta samu dama ta yi ƙoƙari ta yi wani abu na sadakar jariya ko ilimi, au ilmin yantafa bihi, ko ke karantar da al'umma suna amfani. To taƙaice law aradana an nattakiza lahwan lattakaznahu min ladunna in kunna fa'ilina, ai ma kunna fa'ilina, bai ma yuwa murkida in ji Allah subhanahu wataala, dan ba mu da buƙata da shi. Wanda adda kowa da komi na ina mi zai da babu. Mu muke buƙata, mu gajiyayyu kasassu masu buƙata a taimaka muna. Allah rama mi a gaba.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce bal a na'am naqdhifu bil haqqi alal batil, muna ɗauko gaskiya mu jeho ta saman ƙarya, mu ɗauko gaskiya mu jewa ta wurin ƙarya, fayyada maguhu, sai gaskiya ta riƙe, ta ture, ta shaƙe, ta mace ƙarya. Fa'iza huwa zahik, sai ga ƙarya ta gudu, sai gaskiya ta zauna. Saboda kun san wani abu, dama ba haushe ka cewa ƙarya wure ta kai, ƙarya wure ta kai ba ta ‘ya'ya. In ta taso za a ganta lililit. Nan da yana ganin, shin kun san ƙarya gada aka cewa ice na fa? Kun san da ice na? Ice na aka ce ma ƙarya, ice ne.
Kuma hure yake, in yayi huren zai shawa, amma huren kakabewa da yake diya ba bai diya, bai diya. Amma sanda yake lillilif yayi huren, inda irin waɗanga 'yan binnin suna nan da kaga sulfi malam. To matsala cikin daji na ba sani wallahi, da haka selfie haka dai za ka tayi kaga wata haka wai selfie na ta kai, wata ta turo baki, wata ta haka, wata ta turo. Da irin ƙauye suke sun ka shiga irin wayannan wuraren adda wannan icen sanda take cikin wannan, wallahi malam da ya baka shawa shawa ga icen. Lillibo yake yayi lillilib, in yayi horon, horon zai buɗe, kuma horon wari ne haka zai shawa. In ka zauna kai hoto, hoton zai ba da background, abin zai kyau, Allah zai kyau. To amma ta da yan kakkaɓewa ɗaya zai yi, babu 'ya'ya. To shi na Allah ce ita ƙarya in ta taho za ta yi hu. Allah ce sai mun bari ta ruru, sai mu jeho mata gaskiya. Gaskiyar na zowa sai ta riƙe ta, ta mace ta, ta ture ta, sai ga ƙarya ta gudu, sai ha gaskiya na mamayewa. Saboda yanzu duk yadda ka zauna da mutum kai ta mai ƙarya wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu, wata biyar, ba wata biyar ba, kullum ƙarya. Ai wata biyar sun yi kwanaki da yawa. Ran da ya gano ƙarya ta kai mai, akwai mutunci? Ya zube ko bai zube ba? Ko daraja ta ƙaru? To yadda za ku gane ita ko gaskiya dama ita haka take. Kun san ita gaskiya ba kowa ka son ta ba, kuma ba kowa ka son a faɗa mai gaskiya ba, sai wanda Allah ya taimaka. Dan wani in ka faɗa mai gaskiya gane kai ka ci mutunci ne. Ni yanzu iri na wai ni wanta ka cewa wai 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 gaskiya ta ka faɗa min, ta riƙe gaskiyar ta. To amma kun san abin da annan, duk wanda ka faɗa ma gaskiya, in dai gaskiyar ta ka faɗa mai, kai ta batu ne, ko ya ki gaskiyar nan, ko ya zage ka wannan lokaci, ka ƙyale shi. Ko bayan shekara 100 na in yana shekara 100, ran da gaskiyar nan ta tabbata sai ya tuno ka, sai ya mi, sai ya tuno ka, kuma sai ya gane ashe gaskiya ta ka faɗa mai. Ya ce ashe wance da ni ta faɗa da ita, ashe gaskiya ta ta faɗa min. Fa'iza huwa zahik, sai ga gaskiya ta gudu, gaskiya ta mamaye. Allah ya ce wala kumul wailu, kuna da kalma azaba. Malamai suka ce alwailu, wasu suka ce wata wuta, wani rame ne cikin wuta, wuta ce cikin wuta. Shi wannan ramin na cikin wuta, wutar jahannama tana nema Allah tsari gare shi. Wai kun taba ganin inda wuta ka neman Allah tsarin wata wuta ya uwata? Wuta ta ka cewa Allah wa gautar ta daman da yawa, zahinta ya min yawa. To Allah ya ce masu siffanta Allah da ɗa, nan za mu sa su, nan za mu mi, nan za mu sa su. Da Allah yake cewa ita gaskiya in ta zo za mu yi wannan. A wani wuri Allah za mu gusar da za ta mace ƙarya ta kore ta, sai gaskiya ta tabbata. Wani wuri ma Allah yake cewa wa qul jaa al haqqu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul, ka ce musu, ja al haq, gaskiya ta zo, wa zahaqa al batil, ƙarya ta tahiyarta, innal batila, lalle ita ƙarya, kana zahuqa, abin gushewa ce. Da haka ƙarya, duk yadda aka gina rayuwa a ƙarya, to a da ƙarshe sai an yi da na sani. Ba shi ba, a yanzu a ga wani alaramma bai da ko sisi, ko ni na yi shi kuɗi ba. Ka ko san duk wanda ne ya kuɗi akwai matsala ko? Eh, duk wanda ne ya kuɗi akwai matsala. Babu komai a jiluna, yanci yake sifir. Sai ka ga ya ɗo fake life, fake life, ƙarya. Wani yanzu in zai ware biɗan mata da ƙarya ka zo mata. Inda an ka ci gaba na halakakku, har tuwahi ana ɗauka haya.
A ɗau mashin haya, a ɗau mota haya, a ɗau takalmi haya, a ɗau hula haya, sai ga ya ɗau fake life. Su ma 'yan mata kana gano wasu fake life suka ɗauka. Wai saurayi ta haɗu da wani saurayi, tana ganin ya haɗu akwai kaya, in ya ce zai tahowa gidansu, gidansu da nina da ni mun san da ni, ko kuma gidan kwano ne, ko gidan laka, ko dai gida ce da zamani, amma tana ganin in an ka isko ta wannan kamar girmanta ya haɗi. Wai ta mai aji ta fake life, fake life. Sai ta dibi gidan makauta wanda adda kyau mai flowers, sai ta ce na a gidanmu kare nawa za ka tahowa? Ya ce 12 dot. Ko da 12:30 kai ta ci wanka, ta ci kwalliya, ta gidan can. Yana tahowa sai ya kira waya, ɗiɗɗiɗɗi, sai ka ji ce, "Hello baby, ka taho? Gani ba kana bakin garka, zan hito." Sai a hito ana wani abu haka, ɓararram ɓararram ɓararram. Fake life. Ke in ba kina sauna ba, in ba kina sauna ba, gidan wasu yayi gidan babanki, gidan wata yayi gidan uwarki. Ai ke san da in tahiya ta yi tahiya zai gano ko ba zai gano ba? Ai da ganin in nake ya kalli gidan ina gane akwai bambanci. Ƙarya na faɗa? Ke ma sai ki ta ƙarya, in za ki ta sai ke ta dibin wa'in mituwayi za ki saka a gane akwai matsala. Fake life. A ta da yan ƙarshe a gano sai a kunyata a walakanta. Ke gidanku in ga hili kuke, kuna da hili haka ɗaya gare ku, hili ɗaya kun ka zauna, ba shi naku ba. Wanda ya gane ke ce yana so ba shi ya ce yana so ba, tallabo shi ka ce to mu ta yin gwada ma gidanmu. Ki to ga hili ga kunan ce to kaga inna ta, kaga bawa na, kaga gidanmu. Shikenan an zauna lafiya ko ba zauna ba? In yana yi, in bai yi, yanzu zai ɗauke ki makareciya, mutuncin ki zai zube, darajar ki ba ta ƙaruwa, ko auren ke zai gane ke mai gaskiya ce. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Da haka walakumul wailu mimma tasifun, kuna da kalma azaba ga abin da kuke siffanta Allah na cewa yana da ɗa. Ai wani wuri sai da Allah ke cewa wa qalu takhaza Allahu walada.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Sun ce Allah yana da ɗa. Allah ce tsarki ya tabbatar masa. Allah ya ƙarshe kai ne ya riƙi ɗa ya maimai. Bal ibadun, su wayan nan da aka cewa ‘'ya'yan Allah ne. Kai, yanzu da Allah akwai mutumin da ka aihuwa waɗanga duk a ce ɗaya ne na, duk taron gana mu a ce ɗaya ne na. Eh, me ya ƙone abin da musulunci ya halatta mutum ya aura? Eh, to mutum nawa na ma ka aure mace hudun? Kai yanzu ko mace huɗu an ka ba kyauta kana so? Ai shinkafa ɗaya sai ta halaka ka. A wallahi sai ta halaka ka.
Tsohon lokaci.
Wallahi tallahi ga waɗansu ga kwaramne su ga biɗace waɗansu, ko da aka hama ɗaya ga shekarar ka 50 hurhura gaba da baya ko ina ta ciki ka. To yanzu kaddara ka auri mace huɗu, kolin mace ta aihu, adadin abin da mace kamata ta aihuwa koli iyaka ta ɗa 15, aihuwa 15 ba ta yi 12, me 17. Oh, Allahu akbar, amma Allah ya mata arziki da yawa. 17. To mu ɗauka ga wangali sahi, amma yanzu na yin tambaya kila ba mu samun 10 waɗanda sun kai aihuwa 17 bakwai. Ka amma kam Allah ya mata arziki da yawa.
Mallam, ko dozin an kai, ai an abin ga ko dozin an kai. Yanzu nan sun kai su 50 ko 100, ba a samun 40 waɗanda sun kai dozin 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 dozin, sha biyu biyu. To mu ɗauka 17, 17 so huɗu nawa ne? Eh, 17 so huɗu nawa za su ba mu? Eh, 68. To da a ƙaddara mutum ya auri mace huɗu, ko wace ta haihuwa 17, yana da ‘ya'ya 68. 60 da nawa? To ashe ko rabin waɗanga bai samu. To wai kun san adadin mala'iku kowa? Kun san adadin mala'iku? Kun ga sama? Kun ga sama ga? Babu inda ta take inda babu mala'iki wurin. Babu. Babu. Ta inda za ka yi ta haka a ce babu mala'iki, ko dai yana sajada, ko yana tsaye, ko yana tasbihi, ko yana takabiri, ko yana tahmidi, babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, duk da malamai sun ce hadisin garibi ne, ya ce ma wata rana yana zaune da sahabbansa, sai ce wai kuna jin abin da nake ji? Suka ce ba mu ji ya Rasulallah. Yace ina jin sama na ƙara. Tana mi? Da Allah yanzu ko mota an kai mata overload, ya tahiyar take? Za a ga ana taya ana wani rugugum gugugum, abun yayi nauyi. Yace ina jin sama na ƙara, sama tana ƙara. Yace amma ya cancanta ta yi ƙara, saboda babu wurin shibirin taki ɗaya inda za a yi babu mala'iki a zaune wurin, a tsaye wurin, ko zaune ko yana sajada ko yana wani aiki, babu shi. Ku ji faɗin sama. Wai kuma dan mushrikai ba wai suka ce wai duk ɗayan Allah na. To mata nawa gare kenan? Sannan mala'ikun ga ba mata ba ne ba maza ba ne. La ya'kuluna wala yashrabuna. Ku waɗa min wanda aka haihuwa wanda bai cin abinci. A waɗa min wata halitta wadda haihuwarta aka yi ba ta cin abinci. Babu ta. To mala'iku la ya'kuluna wala yashrabuna. Khuliqu min nurin. Khuliqu, Allah ya halice su da haske ne. Walakumul wailu mimma tasifun. Wani wuri Allah ya ce a siffanta Allah da ɗa, to yana sa sama ta yi kusa ta cage ta narke. Takadu samawatu yatafattarna minhu.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Saboda saboda Allah ya ce takadu samawat, sammai guda bakwai, ya tafattarna min, su caccage minhu saboda an ce Allah na raɗa. Watan shaqqul ard, ƙasa ta cage saboda an ce na raɗa, Allah na raɗa. Yanzu ran Sunday sai ke ga nan ga sunan in ka tai Bello ga sunan sun jeru, sai su ga coci a buga su yi rawa su ce Allah na raɗa. To duk sanda aka ce a haka sai sama ta girgiza kamar ta cage, kamar ta hoshe. Ƙasa ma haka. Dami kuma wata khirrul jibalu hadda, su ma duwar watsu kamar su roshe. In an ka ce Allah na da sai sun girgiza.
Ko baki ko taba damuwa bayan an ce Allah na da ɗa. Saboda mi? An da aulin rahmani walada, saboda an ce Allah na da ɗa. Sai Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza walada, bai yiwa ga mai rahama ya riƙi ɗa. Saboda mi? In kullu man fis samawati wal ardi, duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai, illa atir rahmani abda, face ya zo ma Allah yana bawa ranar kiyama. Da mu da mala'iku da aljanu da tsuntsaye da kiyahu da ƙwari da tsutsotsi da duk abin da ki sani, kowa bawa ne a wurin Allah subhanahu wataala. Amma wayan mi bayi ne a cikin matsala? Mu bi ne, mu bi ne, mutane, aljannu. Mala'iku na da matsala? Ba su da matsala, amma su ma bayi ne. Ran da za a tsayi kiyama, mu za mu fara layi. Mutanen mutum daga Annabi Adam alaihi salam zuwa na ƙarshen duniya za mu yi cycle. In mun ka ƙare, sai Allah ya ce aljannu ku kewaye mu. Kina wayewa ba sai ki ga aljana, kilan mata ta hana ki aure, sai ki gane ta kice mina haka Allah. Babu lokacin da zaki cewa haka. Ga ta babu wurin gudu, babu wurin boyo. Kana wayewa sai ga ifiritu bayan ka, gaban bayan ka, ka ce a ifiritu yau muna annan kowa ta kai ne ya kai. Ka waiwayo ka ga aljani, baka gudu baka tsoro. Duk ki waiwayo sai ki ga aljana bayan ki. In ka waiwayo ka ga aljani bayan ka. Bayan aljanu sun gama kewayewa, sai Allah ya ce mala'ikun sama ta warko su kewaye aljannu, ta biyu ku kewaye na biyu, ta uku ku kewaye wa'ancan, ta huɗu ku kewaye na uku, ta biyar ku kewaye na huɗu, ta shidda ku kewaye ta biyar, ta bakwai ku kewaye ta shidda. To ba mu tsakiya ba, za mu koma 'yan cire haka, duk duniya ta tattaru gaba ɗaya, kowa na nan. In ni wayo ban ganin kowa sai aljani, in ki wayo ba ki ganin kowa sai aljana. Aljani in ya waiwaya sai ya ga wanda ya kari ne, ya ga mala'iki na da ya motsa sai a make shi. Shi wanga mala'iki ya waiwaya ya ga wayancan, wayancan su ga wayancan, wayancan su ga wayancan. To nan na Allah zai ce wato ina mutane, ina 'yan cibbo, ina 'yan sihiri, ina 'yan duba, ina kahirai, ina su fir'auna, ina su karuna, ina su hamana, ina su lamarudu, ina masu cewa ba a hana su su yadda suka so, suna da lokaci. Allah yake cewa to yau kam ga dama, mun ba kowa dama. Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Allah zai fara kiran aljani, saboda duk shaɗin da aka yi da wa aka yi, da wa aka yi, sai ki ga ba ki jin tsoron Allah, ba ki jin kunya Allah, ba ki jin kunya Annabi Muhammad, ba ki ƙaunar ranar kiyama, ba ki son aljanna, ke da aljanna kun yi hannun riga. Sai ki tashi ki tai wurin boka, wurin ɗan cibbo, wurin ɗan duba, ki ce malam, wai hadda alagawa ta malam, Allah isa ma mallamai, Allah ka isa ma mallamai, Allah ji kan malam, Allah isa ma mallamai. Ki ce boka, ki sake cewa malam boka. Wani ma yanke ta ce ba sallama nan, ba ki ko sallama, in ki ce asala ce ba mu sallama, kahirin Allah. To in ma ki ce amincin Allah ka zama kahiri, boka amincin Allah ka zama garai. Ce mu ba mu sallama, ta ce to ta zauna. Ya ce to mun san abin da ta riƙe, amma dan ya ta riƙe bakarecin banza dohi. Ko a yi miki dubaru kan da ki taho wadda ta turo ki, an tura aljani ya ɗauko duk bayanin da aka sai to ya waɗi ya to a ce a sunan ki kaza, ta ce Ka san mallam, ka san su waɗanga, in kana son ka rikita su ka ci kuɗin su, tana tahowa ta zauna ka ce, "Ah, Tumbalo, ina san sunana." Abin ke zaman ki jimma ko ta ce haka nan na malam ta dame ki ko wallahi ita ai dalilin tana na taho nan. Shikenan ka kare da ita. Ita yanzu duk abin da ka ce mata duniya ta yadda. Ta ce, "Ah, mallamin nan ƙarshe da zuwa ya ambaci sunana." Ba ki da imani, ke je wuri na yi, shi kahiri ne, mai zuwa wuri ne kahira, aljannun da yake tare da su kahirai, duk abin da zai yi aljannu na za su yi. Shi ya bar sallah ba ya yi kwata-kwata. Wani ma takalmi yake da alkur'ani, takalmi da alkur'ani. Yoce inda yake zuwa ya hau ya yi bahaya, aka raba ƙur'ani biyu, a sa gudana a sa gudanan, sai a danne ya kama taka ƙawahu ne sama yana kashi don buƙata ta biya. Wani kuma za su ce ya rubuta ƙur'ani da jinin haila, wallahi jinin haila a rubuta da shi. Aljannu na ka bai, ko a ce kawo bakin zakara ko baka akuya ko bakin bunsuru, wai sai a tura ma wace aljana ko aljani a ce a ta a haukata ta, sai a ta a haukata ta, ko a maishe ta banza ga miji, sai a maishe ta banza ga miji, a mai da ɗiyanta banza, sai a mai da ɗiyanta banza. In mijin ya shigo ya gane su kamar ya ce wayo Allah, ya kore ɗiyan yana tahowa baba, amma ɗiyan wacce in bai gane su ba, ban gane ina wance, wance ita ko kahira dama ta sa abin da ta yi, sai ta sheko ya ɗauko alawa anhu anhu, wayancan ko su koma wurin uwa su yi tagumi, ta ce ku yi hankuri. Ita ma uwa ko gaisai ta yi sai ya ga dama. Sannu. To ki shekara 1000 in ke yi, ki shekara 1000, ba dubu ba, wata rana dai mutuwa zaki, ko ba mutuwa zaki ba, kakki tai kabari. Kuma na rance da Allah sai ke shiga wuta in baki tuba ba a haka. Don haka duk ta'addancin da aka yi, a mai da mutum kurma, a mai da mutum mahaukaci, a wa wata kurciya, a kaskanta ta, wata a zuba mata jini, wata a ɗebe mata soyayya mijinta, ga ta nan wata a kwantar da ita, a turo mata, a sa mata rashin lahiya, wata a ruhe mata baki, duk abin da an kai ba ta iya magana. Duk da aljanu aka yi. Wata a hana ta aure har abada, har abada. Ko taho bai a haɗa ta da wani mugun aljani, kana tahowa in ka ga huskarta sai a canza huskar. In kan nace kana zuwa gida ka kwanta sai aljani ya to ce billahi muna faɗa maka, in kana son lahiya ka kauce. Wani ma sai an bahi kashi ta cikin daren, zai ji dai ana bahi kashi, sai su ce dan so mataɓina da ka koma wurin ta mun kare da kes ɗinka, halaka ka za mu yi. Sai a ga ɗaya ya kira ta, tana kira ne ki ɗauka ce ke laluran nan akwai matsala, a bari. Duk da aljannu aka waɗanga. To Allah ya san aljannun su ne jagororin ta'adda, mu ko mu ne musu biyayya, mu ne musu abin da suka so. Wani su ce ka bar sallah, wani su ce ka kama shan jini, wani su ce ka bar sallah asuba ko ka bar sallar la'asar, ko duk za ka sallah in ka arwalla ka sa hannunka ka lagude gabanka sannan ka yi sallah. To sai Allah ce to tunda kuna iyawa kuna ɓoyewa ba a ganin ku, ya ma'asharal jinni, ya ku aljannu, wal insi da mutane, in sadatum, duk wanda adda iko, wanda adda dama, an tanfuzu, ku ɓoye ku sheƙa min aqdaris samawati, a cikin sasanni gefa gefen sama, duk inda mutum ya ga dama. Yanzu aljani, na gaya muku babu abin da ya kai sauran aljani, wallahi babu.
Jirgin sama bai kai saurin aljani ba. Awa nawa jirgin sama ya kai Makka? 6 ko 7? A da ba sanda ba a kewaye, yanzu ba kewaye aka yi ba, ba a shidda. Nawa na mala? Ko ba mu tai ba ko? Eh? Sanda ni tai akwai sauƙi, babu dogon kewaye. Makka ne ka magana. Ai na riya alaran ma, kai mai addu'a dai wani in tai.
Allah ya samu tai.
Eh, Allah ya samu tai gaba ɗai. Ka amma kan da mun ji daɗin Makka. Mu sha lemu alaran ma. Ga alaran ma, ga alaran ma. Ka ci kaza amma ka san sai mai baɗi mun tai da shi. Allah ka gafarta mana. Allah ka kai mu aljanna. Allah ka yi mana arzikin in za ka kai mu Makka, Allah ka kai ni tare da alarmomin ga ya Allah. A'a, Malali. Allah ka kai mu gaba ɗaya. Ku yaye min. Ai masoya ne ku. Duk alkhairin duniya muna so Allah ya haɗa ku da shi. Kuma duk alkhairin lahira muna so Allah ya haɗa ku da ku. Wallahi duk abin da aka wa rayuwa kun yi muna. Mu ba mu da fata irin Allah ya biya muku bukatocinku a duniya, a lahira Allah ya zuba ku aljanna. Kuma duk wanda ba taɓa zuwa Makka ba Allah ya kai ta. Allah ina addu'a duk wanda Allah, duk wanda annan ka kashe ta bar taimaka ba ya Allah. In istada'tum an tanfazu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu. Allah ya ce duk mai iya wata dubara, mai wani abu yayi hira, yanzu aljani shi cikin minti 30 ya kai Makka ya dawo. Ba zuwa ɗaya ba, ya ta ya dawo hajiya, ya ta ya dawo, ke ba ya ta ya dawo ba. Wanga ma mara shi lahiya na wanda zai iya minti 30 daga nan yanzu ya yi minti 15 sannan ya kai Makka sannan ya dawo, 30 kenan ko? A mai rauni ne, bai da lahiya, wala bai lahiya. A wannan rago na ba a sa shi. E, ka san ai ko cikin mutane akwai ragaye ko? To su ma akwai ragaye. Akwai wanda in ka bata abinci kullum sai kare ta da aka gamawa. Lakai, lakai, ta kama wata. Kan da ta gama yankan tumatir ta sai ana awa guda. Ana awa guda. Allah da maka Allah ya ba ku ragayen mata. Akwai takaici. Minti 5. To aljanin ƙwarai 'yan sakanni ne, 'yan sakanni ya taimaka ya dawo. Sai ki mamaki, ina ce mai tek yanzu sai ka ji ya ce gari na dawo. Ka taimaka? Ya ce na taimaka. Ina za mu iya gane wannan? Ana ran mako da ana nuna min lokaci yayi. In ka koma Suratul Namli, Annabi Suleiman alaihi salam, yayin da tsuntsu alhuda-huda ya je mai bincike, ya yi mai wani investigation, ya ga wata mace sarki mai mulki tana kasaita, tana da wani gado, gadon kasaita. Baki taba ganin irin wannan gadon ba. Kuma bari in bara miki, har duniya ta nade baki ganin iri ne. Baki gani, dan ba a yi miki iri ne yanzu. Gadon na alal akalli ko kofa ta shiga ta kai 50 gare. Kofa ta shiga, gado na mai kohoyi. Da wannan alhuda-huda ya ce mai tana da wani irin gado babba. Ya ce to bari mu yi bincike mu gani. Aka yi bincike aka gane, ya rubuta takarda ce kai mata, muna buƙatar su musulunta, kuma in sun ka musulunta da ita da waɗanda sun ka musulunta duk su tattaso su taho wurina. Da an ka tai aka jefa mata takarda, ta gani, ta ce gashi daga Suleiman, kuma ya ce musulunta. In ba musulunta ba akwai matsa, na ƙyale ka ne dan ba kisan da ka so duka ba. In tafsirin mu ya kai za mu ji, amma shekaru da dama in akwai rayuwa. Sai aka ce mai to ta kawo tahi wani rahi kaza, wanda alal aƙalla a ce saura sati guda su kawo. Saura sati guda su kawo mi? Dan tahiyar ta watanni ce. Tahiyar ta watanni ce. Suleiman, kun san majalisar Annabi Suleiman, akwai mutane, akwai aljannu, akwai tsuntsaye. Kuna fahimta? In an taho majalisa za a ga ga mutane nan, ga aljannu nan, ga tsuntsaye nan. Kuma in za a tahiya da kowa tahiya akai, kowa nashi aiki ya kai. To da an kai haka sai Suleiman yake cewa, qala ya ayyuhal mala'u.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Annabi Suleiman ya kalli fada te, ya kalli mutane, ya kalli aljannu, ya kalli tsuntsaye. Kun ga shi tsuntsu kan ai bai ɗauka gado, ko yana ɗauka gadon ga kuma kai waye wannan masallacin ya yi masallacin ga girma, gado ne ya yi masallacin ga girma. Sai Annabi Sulaiman ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku abokan shawara yan hada, ayyukum ya atini bi arshiha, wa zai zo min da gadonta kabala an ya atuni musulmi na, kamin su taho garin gata isko ga gadonta nan aje. Cikin aljannu masu ƙarfi akwai ifiritu. Shi ifiritu yana ganin akwai ƙarfi, yana iya ɗauko gadon nan, kuma ko madibi ne bai lalace ba. Yanzu ke ko ɗan gadon gada aka yi an ka ɗauko kan da aka yi sai an samu matsala. Haka ne ko ba haka ba? Sai ifiritu ya ɗaga hannu ya ce ma Suleiman ne.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Ifiritu sai ya ɗaga hannu, wani matsayi ne, wani bajini mai ƙarfin aljani ne, hitinan ne. Sai ce ya Suleimana, ana atika bihi, ni zan zo maka da wannan gadon kabala an taquma min maƙamika, kamin a tashi daga mazauna fada. Ana zauna misalin karhe 9 a tashi 12, to kamin wannan lokacin na kawo mashi. Kuma ina faɗa maka Suleiman, wa inni lalle ni alaihi akan wannan gadon laqawiyun, wallahi ina da ƙarfin da zan jijjibo shi, amin kuma amintacce, wallahi ko gilas ne ba ko henti ne babu inda zai gogewa, henti babu inda zai gogewa. Suleiman ya ce ka wannan shiriri ta ce, ya nisa ya ni yanzu da Allah, yanzu Sakkwato zuwa Kano, Sakkwato zuwa Kano, komi gudun direba ai dai na awa 2. Wai komi gudu ne dai awa 2, wai arma malaliyu komi gudu ne. Bale gila ba a samu ba zuwa Kano.
Awa 10.
To wai kun ji awa 10 akai, komi gudu ne. To kila komi gudu ne hi awa 5 ko in gudu in an haɗe an mutu, kowa ya mutu kenan, awa 5. To sai Suleiman ya ce a ina yanzu da kun kaddara ɗaya a ce da nisan inda Suleiman yake kamar da nan ne zuwa Kano. Suleiman ya ce ban yadda ba, don Allah aljanin ga bai ƙoƙari ba. To wani aljani na can, dan shi ma aljani na. Sai ce ah kai Suleiman ƙyale wannan. Me ya ce?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
To kai ka ce lokaci yayi, tana fassarwa. To wato wannan zai nuna muna shi mai ilimi duk inda yake yana daraja, yana da matsayi. Qala allazi indahu ilmun min alkitab, wani cikin aljanu wanda an mallami yana da ilimi, aka ce ya san ismullahi al'azam, wanda in an kiri Allah da shi Allah na bada duk abin da aka so. Sai ce ya Suleiman, ana atika bihi, zan zo maka da shi. Yoshe? Kabala an yartar da ilaika darfuk, In ka daga idon ka sama kan da ka dawo da shi na kawo ma. Kittawa gida kenan. Kai Allah, ko da nan zuwa ga ƙofa ina daga gida ta ban dawo da ita ba kai can. Ya ce to wallahi ni zan zo ma da shi. Ta hiyar watanni ce za ka zo min da shi. Shi Annabi Sulaiman sai ga abin kamar wasa, yana yin haka ko da haka sai ga gadon an kawo, sai ga gadon gaba ne har an kawo gadon. Kittawa gida ya yi haka ko da haka ga gadon. Ko da Annabi Suleiman ya yi haka ya ce gadon gadon, kala hadha min fadli rabbi. Yanzu in keta sai ki haka haba ki dan bubbuda ko. Suleiman sai ya koma ma Allah ya ce kala hadha min fadli rabbi, ya ce wallahi wannan abun da an kai min falala ce ta ubangiji na. Allah ne liyabluwani, kuma Allah dan jarrabe ni ga zan bi shi ko ba zan bi shi ba. A ashkuru, zan yi godiya ga wannan ni'imar da ya min, in bauta mai, in yi mai da'a, in ji tsoro nai, am akfur, ko zan kafirce, in butulce, in yi dagawa, in ga mulki na yayi ƙarhi, ina da aljannu, ina da mutane, ina da tsuntsaye, duk abin da nika so shi aka yi min. In ina son zinari, yanzu ke zinarin ga da yanki dan sawo shiga wurin ki kina ta yi kina sakin kwallallan ƙasa na wuya. Shi yana so cewa ɗaya zai yi aljanu a ta cikin ruwa ɗobo. Allah zuwa ɗaya za a yi a cikin ruwa da kaya a kawo an ɗobo, babu wani matsala. Liyabluwani a ashkuru am akfur, yace wa man shakara, duk wanda yayi godiya, fa inna ma yashkuru nafsi, kai ne yawa. In ke aikin kware kanki kewa. Wa man kafara, wanda ya kafirce ya ƙi aikin kware, fa inna rabbi, lalle ubangiji na, ganiyun, shi wadatacce na, bai buƙata komi ga kowa, karim, kuma mai karamci na, ya baki, ya bani, ya baku, ya bamu. Wa Allah bai baba na? Akwai wanda Allah bai baba? Akwai wanda Allah gama ba? Allah shi ka ba kowa, karim kenan, kuma bai gajiya, kuma kullun cewa kike bani, kullun cewa ke Allah bani, bai taba cewa ke roƙon ki ya yawa ba. To aka kawo mai. Kun ga wannan yana nuna mana aljanu suna da sauri ko ba su da sauri? Suna da sauri. To shine Allah ce ya ma'ashar aljanni wal insi. To an ce lokaci yayi. Eh, to ai ba ta saura sai a batta nan, kuma sai ai haƙuri. Yau na ga wata 19 ko gobe na ga wata? To kila za a kulle karatun ga gobe. Bara an rihe 23 ko? Shi ma ba mu so ba, gaskiya ba mu ji daɗi ba. Sai ga shi bana kuma an ƙara ja baya, shi ma ba da son mu ba. A kun san ita ta yayanka ce akwai shugabanni, akwai jagorori. To dole awa jagorori da'a ga wasu ababe. Su kwamitin masallaci su suka tsara haka. To aka faɗa muna ko aka zo da shi ga kamar shawara, amma ba shawara ba ce, umarni ne. To kun ga mu ba za mu ce ba za mu yi ba, illa dai mu yi haƙuri. Gaskiyar magana, da mu da ku gaba ɗaya ba haka muka so ba. Don mu tsakani da Allah yan son samu mu ne sai da 7 muka rufe karatu. Baran ma da aka yi da 3 ba mu ji daɗi ba. To sai gashi bana kuma an ƙara rage ukun ma. To don haka sai a yi haƙuri, in dai ba wani abu aka samu na canji ba, to gobe za mu rufe wannan karatu. Abinda aka yi aka amfana da shi, abinda muka faɗa daidai Allah ya amfanar. Kurakurai kuma daga gare ni ne, Allah ya share shi a zukatanku. Abinda muka faɗa Allah ya sa masa albarka. Insha Allahu gobe in dai ba wani canji aka samu ba, daga gobe mun yi closing din wannan karatu. Kuma baɗin ba a sani ba ko mu ko kuma ƙilan ma wasu dai. To Allah ka yahi mana kurakuranmu.
Allah ka gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Ko subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.